أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1439. Cikin yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da tafsiri. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani. Yau kusan shine karo na uku da Allah ta'ala ya ba mu damar gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Shekara ta farko shine hijira shekara ta 1437, bara hijira 1438, bana hijira 1439. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron kwanaki, ya ba mu ikon shaida wannan wata mai albarka. Ba ƙaramar ni'ima ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa musulmi baiwa da falala da shaida watan Ramadana. ‘Yan uwanmu da dama mun yi azumi bare da su, bana Allah bai kaddara za mu yi da su ba. Da yawa a cikin mu za a yi azumin Ramadan bana da su, shekara mai zuwa sai mai nisan kwana. Don haka kwanakin ba hannunmu suke ba, mu da iko a kansu. Allah ta'ala ke da iko na kwanakinmu, yake juya su yadda yake buƙata, kuma yakan ɗauki rayukanmu a lokacin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu da imani. A baya ga wannan, wannan shine darasi na farko. Gabanin kutsa ga karatu, Allah ta'ala ya ba mu ikon tashi da azumi na farko a yau na Ramadan. Wajibi ne ga dukkan wani musulmi da ke raye kuma Allah ya ba shi ikon yin azumi, tun da fa gaggawa ya yi ƙoƙarin fitowa da wani tsari ne da zai ci riban azumin watan Ramadana ko kuma zai ci riban watan Ramadana wajen ɓangaren ƙiyamun laili, wajen ɓangaren yin azumi, wajen ciyarwa fi sabilillahi, wajen saukan Ƙur'ani. Ɗazun da nake magana da wani ɗan musu, wata ƴar uwa musulma take cewa daga fara azumi zuwa yanzu ta yi karanta Ƙur'ani izu 10 gabanin sallar la'asar. Daga ɗaukar azumi ta yi izu 10. To mutane nawa ne suka yi izu 5 bayan nan? Wani a yanzu bai ko izu 1 ba. Amma daga cewa an ga wata zuwa gabanin la'asar ta ce ta yi izu 10, tana ƙoƙarin jadwalinta, timetable ɗinta shine duk kwana 3 ta yi ƙoƙarin sauke Ƙur'ani. To yaya kake gani, kai me kai ko kuma ni me nayi ko shi me yayi? Duk lokacin da kake so ka ci ribar Ramadan, ka yi ƙoƙari daga shigowar wata tun da wuri ka tsara me za ka yi. Ka tsara marayu nawa kake son tufatarwa, guda 10 ko guda 100 misali. Abinci nawa kake so ka ba wa gajiyayyu, mutum biyar ko 10 ko 20 ko 100 ko 1000 ko miliyan, gwargwadon arzikinka. Ƙur'ani sau nawa kake so ka sauke kullum, izu nawa za ka yi? Sannan yaya ka tsara awoyin da za ka yi? Ba kawai kullum zan yi izu 3 ko 5 ko 10 ba, a'a, a wani time da Sannan wani tsari ka bi na karkayin ba kawai kara zube ba. Jin tafsirin Qur'ani zan ji, kowane tafsiri da naje wani ƙoƙari zan yi na yi implementing, na yi aiki da abin da Qur'ani ke faɗa. Shine zan dora wa kaina dukkan wani abu da ke bukatan tabbakawa take daga lokacin zan fara yin sa. Sannan kuma gobe gabanin da zo na zauna a wurin, zan riƙa ƙoƙarin muraji'an ayyuka na daga shin darasin da Qur'ani ya karantar jiya na yi aiki da shi ko ban yi ba. To da wannan ne zai iya sa Ramadan sai ta gyara mutum, ka gansa ya zama musulmi na musamman. Amma in babu tsari, kawai azumin muke kara zube, ba mu tsara irin ibadun da za mu yi ba, haka wata Ramadan zai zo shi ya same mu ya kammala ya wuce ba tare da mun ci riba irin wacce dace a ci riba ba. Kuma wata Ramadana ni'ima ce. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi, idan wata Ramadan ya zo, yakan fito zuwa ga sahabbansa, kamar yadda hadisin Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi kawo, ya ce: "Atakum shaharun mubarakun." Zai zo ya samu sahabbai yana ba su albushara, yana taya su murna da cewa ya zo muku wannan wata mai albarka, da wata mai albarka ya zo muku. Wato zuwa Ramadana bushara ake, glad tidings ake ba wa al'umma na cewa Allah ya muku gyaɗar dogo, ga watan Ramadana ya zo ya same ku. Saboda akwai alkhairai da dama da in ba a watan Ramadana ba, babu wani wata a duniya da za ka same su haka a dunkule. Na farko, duk watanni 12 in ba Ramadana ba, babu wani wata da sunna ta ce ana ɗaura dukkan shaidanu sai a Ramadana. Ɗaura shaidanu iya nuna maka biyayya zuwa ga Allah zai maka sauƙi. Na biyu, a watan Ramadana ne kadai sunna ta ce futtihat abwabul janna, dukkan kofofin aljanna ana buɗe su ne, shine shiga aljanna zai sauƙi. In ka cire Ramadana, babu wani watan da aka maka wannan alƙawarin. Na uku, wa ghulliqat abwabun nar, idan watan Ramadan ya zo dukkan ƙofar wuta ana kullewa, bi ma'ana shiga wuta yana wahala matuƙa da gaske. In ka ga mutum ya mutu a Ramadan ya shiga wuta, to daman shi ma shaidan ne, ba mutum ɗin ba ne, shaidanin jinsi ne. In banda Ramadana babu wani watan da aka ce za a kulle kofofin wuta. A watan Ramadan suna ta tabbatar a dukkan wata da safe da yammaci akwai list da Allah yake sa mala'iku su tara na mutanen da da 'yan wuta ne, yanzu an mai da su 'yan aljanna. In banda a Ramadana ba watan da ake yi wannan. Yanzu a yau daga an sha ruwa za a cire list na farko, duk waɗannan an gafarta musu. Zuwa gari ya waye sai a cire list na biyu. Haka gobe idan an zo shan ruwa a sake cire na uku, haka a cire na huɗu. Duk wuni da ake ana cire list sai an yi kamar sau 58 ko sau 60, ya ta'allaka da azumi nawa muka yi. In ba a Ramadana ba, babu inda za ka samu wannan garabasa. Na biyar, a Ramadan ne aka ce dukkan watan wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Dukkan musulmi yana da tabbacin idan yayi addu'a ya roki Allah, Allah ta'ala zai amsa masa. In ba Ramadana ba inda aka maka wannan alƙawari a wata guda. Sannan na shida, a watan Ramadana ya tabbata a sunna cewa hamamin da ke fita a bakinka, la khulufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Wannan hamamin bakinka a wurin Allah darajarsa da ƙanshin hamamin mai azumi ya fi turaren almiski ƙanshi. In ba a Ramadana ba ina za ka samu wannan? A watan Ramadana ne sunna ta kira maka na bakwai cewa idza cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. A watan Ramadana in kai azumin da imani da neman lada a wurin Allah, an gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Abu na takwas, in ba watan Ramadana ba ina kake samun daren Lailatul Qadari wanda yake khairun min alfi shahr? Ibada a cikinsa shi kadai Allah ya karɓa ya fi ibadun da aka yi shekara 83 babu shi a ciki. Waɗannan fa kaɗan ne daga cikin alkhairan da wannan bakon ya zo da shi. Idan ka bar bakon ya tafi baka ci ribar su ba, baka da tabbacin kuma shekara mai zuwa za ka shaida. Wannan shine babban jarabawa. Shine idan yanzu dai Allah ya mana gyaɗar dogo mun gabana, wa kuma yake da tabbacin shekara mai zuwa zai gani? Ba mutumin da ke da tabbas. To waɗannan irin alkhairan shine bakon ya zo mana da shi. Don Allah, a duniya akwai wani bakon da ya dace kai maraba da zuwansa irin wannan bakon alheri? Baka da wani bakon da kake fatan isowansa irin wannan wata na Ramadana. To Allah ta'ala ya kaddara yanzu bakon ya iso zuwa gare mu. Abin da ke da muhimmanci sai mu tsaya tsayuwar daka mu tabbatar mun ci riban zuwa wannan bakon. Allah ta'ala ya mana gyaɗan dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya ba mu ikon cin ribar wannan wata mai albarka. Na biyu, kamar yadda muka saba dukkan Ramadan da za a yi, akan samu wasu ɗan uwa, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, sukan ɗauki nauyin Bibiyan tafsirai a midiya kala daban-daban, kowa yana yi gwargwadon inda zai iya, wasu a Abuja, wasu a jihohi. Mukan faɗi wuraren saboda watakila wani zai yi ƙoƙarin muraƙaba, bibiyar lokaci ɗin don ya zama ya amfana da wannan. Babu laifi na bi iya takardar da aka miƙo mun a yanzu aka rubuta, zan karanta, amma ban samu na yi bincike akan abin da shi injiniya ya rubuto ba. Gashi nan gefe na, ina fatan ka tabbatar da kowanne haka ne. So da haka aka samu wani kuskure, kai za a nema ba ni ba, sai a kiyaye. Na yi disclaimer ko? Na farko, NTA Bauchi channel number 9, daga ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma, a ɗan uwan Alhaji Shehu Abubakar ya ɗauki nauyi. Na biyu akwai Albarka Radio 97.5 FM, ƙarfe 10 na safe zuwa 11, wanda Injiniya Ibrahim Yakub ya ɗauki nauyi. Akwai na uku, Radio Kano AM 549, daga ƙarfe 8 zuwa 9 na safe, wanda Alhaji Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi. Na huɗu akwai Radio Kano FM da 89.3, daga ƙarfe 8 zuwa 9 shi ma na safe, shi ma wanda Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa ya ɗauki nauyi. Sai na biyar akwai Rahama Radio Kano 97.3 FM, daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, shi ma wanda Alhaji Muhammad Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi. Sai na shida akwai Freedom Radio Kano 99.5 FM, daga 11 na dare zuwa 12, wanda Alhaji Muhammad Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi. Akwai Dala FM Kano 88.5 FM, daga 5 zuwa 6, wanda Alhaji Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi. Sai na takwas, Express Radio Kano 90.3 FM, daga 10 zuwa 11, daga 1, nan kayi shirin. So ina ga daga 10 zuwa 11 ne, ya sa daga 1 zuwa 11, kuma ban ga da za a yi daga 1 kuma a dawo 11 ba. Amma abin da na sani shine daga 10 na safe zuwa 11 ne, insha Allah haka nake da san zai zama. Sai na shi ma wanda Alhaji Ibrahim Gera ya ɗauki nauyi. Sai na tara akwai ARTV Kano channel 101.1, daga 11 zuwa 12, shi ma wanda Alhaji Ibrahim Gera ya ɗauki nauyi. Sai kuma 10 akwai Aminci FM Radio Kano 103.9 FM, daga 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, wanda Alhaji Shehu Abdullahi ya ɗauki nauyi. Sai na 11 akwai Farin Wata TV station, daga 10 da minti 10 zuwa 11 da minti 10, daga Monday zuwa Thursday, 6 zuwa 7, wanda Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi. Sai kuma na 12 akwai Vision FM Abuja, 9 zuwa 10, wanda Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi. Sai kuma akwai Freedom Radio Kaduna FM 92.9, daga 11 zuwa 12, wannan kuma ina ji tukuna ba ɗaukan ba ko. Sai na 14, Progress Radio Gombe, daga ƙarfe 9 zuwa 10, a zuwa 9 da rabi, wanda Alhaji Abubakar Abu Mu'azu ya ɗauki nauyi. Duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Wannan su ne guda 14 da aka isar da su zuwa gare ni a yanzu. Amfanin wannan shi ne darasin da muke, wani zai isar a wani wurin. Kuma hadisi ya ce rubba muballighin aw amin sami'in. Wani lokaci zai daga wanda ma ya ji saƙon a rediyo sai ya aiki da shi, aikin da ni da ku da muke nan ba mu samu ikon yi. Saboda me? Saboda dacewa ne na Allah subhanahu wataala. Wani yana kwance a rediyo zai ji, amma sai Allah ya bashi ikon aiki da abun fiye da mai jan bakin da ya ja aya, fiye da mai fassara wanda ya fassara, fiye da masu zuwa tafsiri wurin su yi. Saboda kowa da irin dacewa da Allah ta'ala yake bashi. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Gaba na uku, muna addu'a ga 'yan uwanmu musulmai bisa ga halin kakanika da suka samu kansu a ƙasar Palestine, a Gaza. A ga duk mai imani da ke bibiyar al'amarin zai san akwai tausayi. A wannan hali da muke, mun tashi a Ramadana suna cikin halin kakanikayi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaggauta 'yanta su. Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Duk wanda ya nufe su da wata fitina ko sharri, Allah ta'ala ya sa ya gane ya gyara. Idan ba zai gane ba, Allah ta'ala ya tarwatsa al'amarinsa fiye da yadda yake tarwatsa jirgin sama a sama idan ya tashi hatsari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wanda ke cutar da su, Allah ta'ala ya bi musu kadinsu. Allah ta'ala ya ɗauka musu fansa. Yau sama da shekara 50 ana kashe su a wannan halin, babu dalili sai don imaninsu da Allah. Bil hakika mu taimaka musu da addu'a. A ƙasar mu akwai jihohi da dama da ake da irin waɗannan jarrabawa. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya.
Waɗanda suke tada fitintunun, Allah ta'ala ya sa su gane su daina. In ba za su gane ba, Allah ta'ala ya tona asirinsu kuma ya mai da kaidinsu a kansu gaba ɗaya. Muna cikin Suratul Baqara a wannan shekara ta uku. Gabanin arama ya ja aya, a waɗanda suke gaba da nan banda baya na nan kusa, waye ne ga mun a wace aya aka tsaya, a wace za a tashi? Daga kwana 300 da daga kwana 330 da yan kai zuwa yanzu da aka tsaya. Na
لله المشرق والمغرب.
Na.
Walillahi ayar ya kamo ya karanto ba.
Ayar ya ja, wanne za a tashi?
ولله المشرق والمغرب فأينما
Walillahi al-mashriq wal maghrib. Kun amince?
Insha Allah.
Zadaka Allahu ilman wa imanan wa ikhlasan wa tawfiqan wa hidayatan. Allah ta'ala ya kara maka imani da ilimi da shiriya da dacewa da komai da komai. Kana da iyali? Kar da ma addu'a uwar gida ta ji ta da sa ni a damuwa ga zo. To na maka addu'a ba tsakanina da kai ne, bi zahirin gaibi ne. Ka zai idan ka ji mace ta ce wani munafiki ne. To definition ɗin munafiki a wurin mata shine wanda ya ba da gudunmawa wajen ƙara aure. To wai ko liman ne daura auren, daga ranar ya zo munafiki. Amma in an wace ne za a kai a nan, shi ba munafiki ba ne. Idan auren ta za a ƙara, shi ba munafiki ba ne. Amma in dai auren wata za a kawo mata, to daga ranar sunansa shi munafiki. Don gaji ta ce wani munafiki ne, ba wai wani abu ya yi ba, ko ya yi rakiyar neman aure, ko ya je tambaya, ko ya kai sadaki, ko an ɗaura, wajen ɗaurin sai ta ga bidiyon yana ta murmushi, sai ta ce yasa ko tsautsayi ya kai ka idan akwai bidiyo don tsumewa ake yi. Iyaye mata ke da Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya gyara halayen mu da nasu gaba ɗaya. Shekarar ta gabata mun tsaya a cikin Suratul Baqara aya ta 114. Insha Allah ta'ala bana za mu tashi kan aya ta 115. Ban san wani tsari za mu bi na tafsiri ba. Za a riƙa yin yare ɗaya ne ko za a riƙa sirkawa guda biyu? Mun tsaya akan wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Akan da muka tsaya shekara ta gabata, bana kuma za mu tashi walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم.
Walillahi, na Allah ne, al-mashriqu gabar, wal maghribu da yamma. Fa aina ma tuwallu, ta ko ina kuka juya, fa thamma wajhullah, a can din da kuke neman fiskar Allah, to fiskar Allah na wurin. Inna Allah, lalle Allah, wasi'un, mai yalwa ne na dukkan abin da ya mallaka, alimun, kuma mai ilimi ne. Dalilin saukan wannan aya, bisa ga tafsirin Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu, wanda yake sahabi ne, shine cewa anna sahaba kanu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin fi lailatin muzlima, cewa sahabbai sun kasance tare da manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, a filin daga a cikin wani dare mai tsananin duhu. Sai zama fa ashkalat alaihim alqibla, sai alqibla ta ruɗa su, kowa ya gagara gane ina ne alqibla. Kuma ina ne kaida alqibla? Ita ce gabar shine alqibla, kai kuskure, sai dai ka ce daga Najeriya gabar ne alqibla. Amma wanda yake gabar da alqiblan kuma yamma yake kallo ya sallah. Wanda ke kudu da alqibla yana kallon arewa ne yayi sallah. Wanda ke arewa da alqibla yana kallon yana kudu yayi sallah. Shi yasa ba wai gabar ne kawai Alƙibla ba, na'am, sai dai ka ce daga Najeriya gabar ne alƙibla. In an ce kuma a ina ne alƙiblar ka, sai ka ce ɗakin Ka'aba, amma yana ta gabar. Saboda shi Ka'aba ko ina kake haka za ka tinkara. Wani kama yana kallon kudu maso gabar ya yi sallah kuma shi ne alƙiblarsa. Wani na kallon arewa maso yamma ya yi sallah kuma ita ce alƙiblarsa. Saboda me? Saboda za ka duba ina Ka'aba take, a nan za ka fuskanta ka yi sallah. To sai alƙibla ta rudar da sahabbai saboda tsananin duhu. Allah ta'ala ya sa ba su gane ina alƙibla ba. Faja'ala kullu wahidin minhum masjidan fa salla bayna yadayhi. Sai kowa kawai duba ina ne alƙibla, kowa sai ya kirda sai ya sallarsa. Bi ma'ana aka yi ta kace nace daga ce to ga alƙibla, sai aka yi sallah. Me ke faruwa? Bayan sun yi sallah sai suka zo zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda yawa a filin daga ba wai duka ake taruwa wuri ɗaya ba, me iya yi wa ya zama bataliya bataliya ne. To waɗancan sun samu rudani, sai suka zo wajen da yake suka ce ga fa abin da ya faru, muna tsoron kada lokacin sallah ya fita, sai muka yi kirdadan alƙibla, muka rinjayar da zatonmu, sai muka yi sallah. Amma da gari ya waye sai muka gane inda muka yi sallan kuskure ne, ba nan alƙibla take ba. Sai Allah ya saukar da walillahi, na Allah ne, al-mashriq, gabar ko kuma mafita rana, wal maghrib, da kuma yamma ko mafada rana. Abinda wannan aya ke gaya mana shine kayi dukkan ƙoƙarin gane alƙibla kai sallah, musamman masu tafiye-tafiye. A yanzu ana samun compass da ake aiki da shi, ko akan wayanka akwai applications da dama da za ka yi downloading. Ko a nan wani lokaci suna kuskure. Na biyu, idan babu internet connectivity, babu internet, ai zai wahala a wurin har ka iya gane, ka yi objective location ɗinka har ka gane alƙibla. Kana samun kanka a cikin halin rudani da sai dai kawai ka yi kirdado. To a wannan hali sai ka yi kirdado, sai ka yi sallah. Da gari ya waye sai ka gane inda ka yi sallan ba nan ne alƙibla ba. Bisa ga wannan aya sallar ka ta yi daidai, babu matsala, insha Allah ta'ala Allah ya karɓe ta. Saboda me? An ce ka kalli alƙibla, amma ba wai kawai kallon alƙibla shine hadafin ba. Kawai daman kalli alƙibla shine a gane biyayyar ka ga Allah, za ka yi ko ba za ka yi ba. To kaga wajen neman biyayya ga Allah sai ka yi kirda don alƙiblan kawai don kai me? Don Allah ya yarda da kai, sai ka kuskure, amma manufarka ka yi biyayya gare shi, sai ka yi sallah wurin da ba alƙibla ba, wanda yake bayyana sallar ka ta yi. Haka Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ke ƙarƙashin ayar nan yake nuna salatu tatawwu, sallan nafila zaka iya yin ta ko da baka gane alƙibla ba, kuma ko da kana halin tafiya. Akwai sallolin nafila da ko a halin tafiya ana yi, kamar sallan witri, kamar raka'atayil fajr, kamar salatul duha, sallar walha. Waɗannan guda uku ana iya yin su. To zamanin sahabbai fiye halitta yana kan dokin sa iya tafiya, kawai sai kabbara ya sallarsa. Ya shiga cikin walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sallar nafila in ta kama ka akan mota sai ka kabbara kai sallar ka. Sallar farilla ta kama ka a jirgin sama, musamman za ka yi tafiya mai nisa irin far eastern countries, za ka je can irin wajen Thailand ko wajen South Korea ko Japan, ko kuma za ka tafi can zuwa wajen Australia ko New Zealand, wurare ne masu nisa. Kana kan jirgi salloli za su kama ka kamar guda biyar ko shida. Za su iya kama ka, za ka je kamar South America, za ka tafi can wajen su Colombia, Brazil, Argentina, Peru da makamantansu. Ƙasashe ne masu nisa. Sai sallah ta kama ka a cikin jirgin baka gane alƙibla ba, ya za ka yi? Shi ke ya shiga cikin walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Babu da ma kace zan jinkirta sallolin har sai na sauka gaba ɗaya, sai na hada su na yi ko na yi kari over su ko bisa ga yaren yan makaranta, yan jami'a. Ba a yin haka. In dai sallah ta kama ka a wani hali kuma gabanin ka fita a halin lokacin sallah zai fita, to wajibi ne ka yi sallah a cikin wannan halin. Idan akwai inda za ka tashi ka yi sallah a tsaye, sai ka tashi ka kabbara ka yi. Idan babu, ko akan seat ɗinka kana zaune da seat belt a daure a jikinka, ya halatta ka yi kabbara ka yi sallah akan seat ɗinka. Shi yasa addinin musulunci iya da sauƙi, duk ya shiga cikin walillahi al-mashriq wal maghrib. Shi yasa hadisi ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, tsakanin gabar da yamma gaba ɗayan su alƙibla ne. Saboda ko ina mutum yake ana so ya gane ina Ka'aba take ya fuskance ta. Idan Allah bai bashi ikon yin wannan ba, sai ya rinjayar da zatonsa ko kuma ya tambayi waɗanda suka sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. In babu wanda ya gane, Sai ka yi kirdado kai sallah a zaune akan kujerarka, insha Allah ta'ala sallar ka tayi. Duba littafin Zadul Mustaqni, Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh. Haka Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik rahmatullahi alayh ya kawo waɗannan bayanan gaba ɗaya. So Allah ta'ala ya taimake mu. Haka wanda yake bayyana mana mu fuskanci alƙibla mu yi sallah ake so, amma inda muka samu rudani ko kuma mun samu kanmu a halin da ba mu da ikon fuskantar alƙibla, kamar mutumin da yake ɗaure, to sai sallah da nuni a cikin ɗaurin da aka masa, ko da an tamke shi ne, sai sallah a haka ba sai ya gane alƙibla ba. To da haka aya tana kawo sauƙi ga wanda bai gane alƙiblar ba, ya yi duk ƙoƙarinsa bai gane ba, ko kuma wanda halin da yake ciki ba zai samu ikon fuskantar alƙibla ɗin ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So a wannan hali sai Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Fasarar aya, kalmar lillahi, lamun da aka yi na farko sunansa lamun lil ikhtisas, wato lamun da ke nuna keɓantuwa ne, cewa dukkan abun da ke mafita rana zuwa mafaɗanta mallakan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi yake banta da mallakansu, saboda dukkan mallaka naka ko nawa ko na wani, mallaka ne na ɗan wani zamani. A yanzu ba ka zaton cewa sau da dama za ka ga an je an yi bincike a irin ƙasar Egypt, ƙasashe da dama, sai a tono wani abu sai a ce da nan gidan wasu ne. An samu a tarihi wasu rayu a wurin shekara 11,000, shekara 7,000, ana ta fito da abubuwa haka. Amma yanzu wanda yake kan gidan kuma ya gina gidansa aka zo aka tono, amma gabanin ya rayu a wurin wani ya rayu a wurin shekara 7,000 da suka wuce. Amma zamani ya canja har ka zo ka mallaka. Mai yiwa kyauta aka baka, mai yiwa allocation aka baka. Wannan ke tabbatar maka duk abin da muka mallaka a duniya na wani ɗan lokaci ne da za mu yi a bayan ƙasa, amma mallakan yana tashi daga wani ya koma wani, ko ta hanyar sayarwa, ko ta hanyar gada, ko ta ɓangaren shuɗewan wani generation, al'umma wata da zo ta miya gurbinta. Amma abin da Allah ya mallaka tun daga farkon duniya har ƙarshe mallakansa ne, babu wanda ya sai ci gadonsa. Shine walillahi, mallakan tasa ne. Shine sai a ce lamun din lil ikhtisas ne, iya nuna uniqueness na Allah ne wajen mallakan abin da ya mallaka. Shi mallakansa abadiya ne, babu iyaka a kai. Amma mu a yanzu mallaka na tashi daga mutum zuwa mutum. Kuma sai ce al-mashriq. Al-mashriq shine gabar, amma a tafsirin sai a ce makani shuruq. Na Allah ne wurin da ake fara ganin haske, shine inda rana ke fara fitowa. Wal maghrib, maghrib sai a ce yamma, amma a fassarar sai a ce makanul ghurub, inda rana ke faɗuwa. So da haka mafita rana zuwa mafaɗa rana, da inda ta fito zuwa inda ta faɗi, duk abin da ke tsakanin mallakan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma da ya ce al-mashriq sai gashi da alif da lam. Alif da lam a kalma a larabci kamar ka ce masjidun, sai ka saka alifun da lam ka ce al-masjid. In ka saka alif da lam iya nufin ma'arifa ne, wato abun is definite, baka kawo shi indefinite ba. So in a larabci aka mai da abu definite, iya nufin ya game dukkan wani abun da ya shiga cikin babin, dukkan abun da yake fitowa ta gabar ya yi yamma ya faɗi, ko abun da ake fara ganinsa ta gabar ya je yamma a daina ganinsa, daga inda ya fito zuwa inda ya faɗi duka mallakan Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka kaga da kace lil mashriq ya game duk abun da ya fito, al maghrib da duk abun da ya faɗi. Shi yasa malamai na usulul fiqh ke cewa wa al tufidul kull fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi. Ita al idan aka sa a cikin kalma a saka alif da lam, kamar a ce baitun sai a ce al bait. Wannan iya nufin cewa dukkan wani gida ya shiga ciki, saboda me sai aka saka alif da lam? So a nan shi sa Allah ya ce mallakansa ne abun da ke fitowa ta mafita rana yake faɗuwa ta mafada, ko ita ranar ko wata ko taurari, inda ake ganin su da inda ake daina ganin su, duk abun da suka ƙetare ko ya gansu, to mallakan Allah subhanahu wa ta'ala ne. A nan sai ya kira mashriq guda ɗaya, maghrib guda biyu. Idan kuma ka tashi daga nan ka koma cikin Suratul Rahman, sai kira mashriqaini, rabbil mashriqaini wa rabbil maghribaini. Shine mahaliccin mashriqaini, mafitowa guda biyu, kuma wa rabbil maghribaini, da mafada guda biyu. In ka koma suratul aya ta 17, in ka koma Suratul Ma'arij aya ta 40, sai ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq Wal magharib. Anan kuma sai kira shi a matsayin jami'i, ba ɗaya ba biyu ba, daga uku zuwa sama da haka. Wanda shine mu'jizan Qur'ani, sai ya kawo maka a wannan siffa, sai ya kawo maka a wata siffa. Idan ka ce fala wa rabbil mashriqaini wa rabbil magharibaini, mashriqaini mafita biyu da mafada, wanne da wanne? Malamai suka ce ya ɗauki mafita inda kake fara ganin haske na rana da inda yake faɗuwa, ko kuma hasken rana inda kake fara ganin wata da inda kake daina ganin hasken wata. Saboda guda biyun nan su ne manya wajen lissafin kwanaki da watanni, rana da wata. Famahauna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kaga wata da rana da wata su ne ake lissafin kwanaki da su. Inda rana da wata ba sa jujjuyawa, da ba mu zo Ramadana ba. Shine in ji Allahu alaikum al-laila sarmadan, sai a yi dare ta yi tazarci da kowa ya shiga, ko a yi rana a yi shekara ba ta faɗi ba, kowa ya shiga damuwa. To shi yasa a nan da aka kira guda biyu yana ishara zuwa ga rana da wata ne, inda ake ga hasken su da inda ake daina ganin hasken su. Tafsiri na biyu na guda biyu shine malamai suka ce mafita rana a lokacin hunturu, inda ake fara ganin haskenta, yana saba da inda ake fara ganin haskenta a lokacin bazara. A lokacin hunturu tana zama aqsal junub, za ta fito nesa ta ɓangaren ina? Kudu ne shi. Amma a lokacin bazara sai ga kamar ta koma ta ɓangaren arewa idan ta fito. To kaga mashriqaini ya koma fitowarta na funturu da bazara, maghribaini ya koma faduwanta na funturu da me? Da bazara. In ka ce fala uqsimu bi rabbil mashariq, ya zama jam'i, jam'u taksir. A larabci biyu ba jam'i ba ne, daga uku zuwa infinity babu iyaka. Wannan shi ake kiransa jam'i a larabci. Mafhum? Zai yi bayan sai Allah ya ce ba sai na rantse da mahaliccin mafita da dama ba da kuma mafaɗa da dama, daga uku zuwa sama da haka. A nan malamai suka ce wannan yana ɗaukan inda ake fara ganin rana da faɗuwarta, a ga wata a daina ganin haskenta, da kuma taurari da ke bayyana da lokacin da suke bacewa. To idan ka tara dukkan fitowarsu da bacewa, ya shiga fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Mafhum? Sai waɗannan ayoyi guda uku yadda ake tara su kenan a wurin tafsirin su. Don haka Allah ya ce a cikin wannan aya sai yake ce mana walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma. Kalmar ainan nan shartiyya ne, sharadi ne, condition ne. A ko ina ma ɗin nan za'ida ne li ish li tawkid, yana ƙarfafa magana. A duk sharadin da kuka samu kanku, tuwallu, kuka fiskanta, fa thamma, thamma wannan ismul ishara ne lil ba'id, kaman kana nuna wani abu ne can. In ka ce this, wannan, in ka ce that ba, to shine thamma, wancan. Duk inda kuka fiskanta kuke neman fiskar Allah ta'ala, a nan fiskar take. Bi ma'ana duk inda kuka fiskanta kuke so ku yi ibada don biyayya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a babin darura alƙibla ta ɓace muku sai kuka yi sallan, to a nan wurin yardar Allah subhanahu wata'ala ne. A ko'ina kuka yi don neman yardar Allah a nan ne. Haka kun yi sallah da rana ta fito sai ku gane cewa maimakon ku kalli gabar, kun kalli gabar maso arewa ne, amma gari ya waye, lokaci ya wuce, kenan sallar ta yi. Shi yasa ai Allah yana maka cewa ba wai fiskantar alƙibla ne manufar ba, zuciyarka da kuma manufarka ta biyayya ga Allah. Shi yasa yake cewa me? Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billah. Ba wai nagarta kawai shine ku fiskanci mafita rana ko mafada, a albirru shine man amana billahi. Wannan imanin da ke zuciyarka da yasa kai ƙoƙarin gano alƙibla amma baka gane ba, don ka Allah ya yarda da kai, to Allah ya yarda da kai. Mafhum? Tayyib. Haka fa thamma wajhullah. Inna Allah, lalle Allah, wasi'un, daga kalmar wasi'a ala wazani fa'ila a wurin malaman sarf. In ka ce wasi'un ala wazani fa'ilun, sunan Allah ne. Lalle Allah wasi'un, mai yalwatawa ne.
Shi bi ma'ana komai Allah tekunsa baya karewa. Idan ya ga daman baka arziki, sai ya yalwata maka. Wani an ba shi lafiya, gashi da yalwan lafiya yadda kasan jakin sayarwa. Wani zai ce maka shi shekara 10 bai taɓa jinya ba. Wani tun da yake ya kai shekara 50 amma bai taɓa kwanci a gadon asibiti ba. Wani kuma an yalwata masa da haƙuri, ko dutse haka ya gan shi, duk yadda za a yi ka fusatar da shi ya fushi ba zai yi ba. A kowane hali murmushi yake. Shi yasa Allah wasi'un ne a duk abin da ya mallaka, yana ba wani da yalwa. A cikin rahamarsa wasi'un ne, a falalarsa wasi'un ne, a cikin arzikinsa wasi'un ne, a cikin jinkansa wasi'un ne. Haka inna Allah, lalle Allah wasi'un, mai yalwatawa ne. Wannan yasa ya yalwata muku alƙibla din. Idan kuskure ya faru, to in kai sallah babu damuwa. Idan kana neman alƙibla sai ka dan karkace kaɗan, to ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Haka duk Allah ya yalwata muku, babu damuwa a ciki. Ya yalwata muku kun yi sallah a kuskure, bayan gari ya waye ko kuma daga baya kuka gane cewa ba alƙiblar ba ne, lokaci ya fita, inna Allah wasi'un, mai yalwatawa ne. Ya yalwata muku ibadar ku, ya karɓe ta. Alimun, kuma Allah ta'ala mai ilimi ne, daga kalmar alima fa'ila, alimun ala wazani fa'ilun. Mafhum? Haka Allah ta'ala mai ilimi ne, duk hukuncin da yayi akan ilimi yake yin sa. Allah subhanahu wata'ala ya yalwata mana a cikin arzikinsa da falalarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙarin ilimi wanda yake mai amfani. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙi ɗa. Subhanallah. Sai ce subhana, sarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fi samawati wal ard, abun da ke cikin sammai da kasai nasa ne. Kullum dukkansa lahu gare shi qanituna, masu tsa'a ne. Tsa'an ko suna so ko ba sa so. Badi'us samawati wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ta'ala ya riƙi ɗa. Waɗanda suka jingina wa Allah ɗa, waɗanda suke da'awar addini uku ne, amma guda biyu daga cikin addinan an jirkita su ne kai tsaye. Na ukun kuma dama ba addini ba ne. Na farko al-yahudu, suka ce Uzairu dan Allah ne. Na biyu an-nasara, suka ce Isa alaihi salam dan Allah ne. Na uku mushrikai, su kuma suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. Duk inda ka ga mala'iku to ƴaƴan Allah mata ne, wal iyadu billah. Waɗannan guda uku su aya take ba wa amsa cewa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Suka ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙi ɗa. Shi yasa Allah ta'ala ya saukar da sura guda don ya kora dukkan wata alaƙa ta ɗa gare shi, ita ce Suratul Ikhlas, sura ta 12 wanda gidan kowa akwai ta. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bai haihu ba, ba haife shi ba. Allah bai haifi kowa ba, kuma babu wanda ya haife shi. A siffar mutum haihuwa kamala ne. A ce wane yana haihuwa kamala ne. A ce wacce tana haihuwa kamala ce. Amma bisa ga alaƙa ga Allah, a jingina haihuwa gare shi ba kamala ba ne, na kasu ne. Tawaya ne ga Allah a ce wai Allah yana haihuwa. Don haka sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Na daga cikin kalma mafi girma a jingina wa Allah ta'ala haihuwa ko kuma mallakan ɗa, kamar yadda ya bayyana a cikin Suratu Maryam.
تكاد السماوات
Ya tafaddana
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا
in
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Sai ce takadu samawati laqad ji'tum shay'an. Allah ya ce sun zo da abu wanda yake mai muni na kirkira, shine ka jingina haihuwa ga Allah. Babu kirkira da ya kai wannan muni, babu ƙarya da ta kai wannan muni. Shi yasa hadisin Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce hadisin kudusi ne. An ce hadisin kudusi shine maganar Allah. Allah yana cewa dan adam ya zage ni kuma dan adam ya aibata ni. Aka ya za a yi dan adam ya aibata? Ya ce dan adam ya zage ni, ya aibata ni da ya jingina na zuwa gare ni. Saboda nakasu ne ga Allah a ce wai Allah ya haihu. To Allah da yake da kamala, ta ya zai haihu? Kuma shi yake hukunci akan mu, kuma ce shi ma yana da ɗa. Shi yasa ya ce wannan zagi ne zuwa gare shi, aibatawa ne ga Allah subhanahu wataala a jingina masa haihuwa. Shi yasa ya ce takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu, sannan wa takhiru al-jibalu hadda. Sama da ƙasa da duwatsu gaba ɗaya suna iya tsagewa a duk lokacin da aka ce Allah ya riƙe da. Sai sun kusa tsagewa ga baki ɗayansu. Daga an jingina wa Allah da, kamar ka ce sama ta girgiza ta tsage ne. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Babu, bai dace ga Allah a ce ya riƙe da ba. In kullu man fi samawati wal ardi illa atihi yawmal qiyamati illa ati rahmani abuda. Babu wani abun da ke cikin samai da kasai face ya zo zuwa ga Allah a matsayin bawa. Duk duniya babu wanda yake da daraja kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma tare da wannan ya nuna shi bawan Allah ne, annabi ne, manzo ne, amma sai Allah ya jingina masa ubudiyya cewa bawan Allah ne. Shi kuma a wurin sai a ce mar shi bawan Allah ne, yabo ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, ko kuma alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Shi kansa annabi sai ce inni abudullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. Duka annabawan Allah suna tunƙaho, suna jin daɗi a ce su bayan Allah ne. Saboda a ce maka bawan Allah, ai ko a Hausa yabo aka yi. In ka ji an ce kai Malam Muhammadu bawan Allah ne, to yabo ne. To shi sa jingina musu bauta ga Allah an yaba su ne. Shi sa Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙe da. Subhana, sarki ya tabbata gare shi. A duk lokacin da aka yi kalma mai muni da ta taɓa tauhidi, to in kana da imani kana wani sai ka ce subhanallah. Shine ka'idan cewa subhanallah. Daga kana wuce sai ka ce dan Allah, sai ka ce subhanallah. To shine ka kuɓutar da kanka kuma ka tsarkake Allah, ko baka shiga cikin babin assa ar-radi kal fa'il ba, baka shiga babin wanda ya yadda kamar ya aikata ba, saboda akwai yadda da a matsayin imani da abu. So kana jin an faɗi kalmar da ta saba wa aqidar ka sai ka ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, bi ma'ana ka tunkuɗa wannan kazantar da ake jingina masa. Ballahu ma fi samawati wal ard, na Allah ne abin da ke sammai da kasai. A nan sai Allah ya kara dawowa zuwa ga halittar sammai da kasai, ce duk sammai da kasai nasa ne. Saboda su suna tunanin ta za a ce kamar mushrikai a ce wai mala'ikun nan wai Allah ne ya halicce su, ai aikuwan su yayi. Ko kuma a ce Uzairu ba dan Allah ba ne, su suna ga yayi girma a ce Allah halittar sai ba haihuwa ba. Ko kuma a ce Isa bawan Allah ne, suna ga wai Annabi Isa yayi girma da darajar da ya fi ƙarfin a ce yinsa aka yi, sai dai haifansa aka yi. Ko kuma suna mamakin ya za a haifi Annabi Isa babu baba sai uwa, ko kuma a halicci mala'iku babu uwa babu uba. To waɗannan abubuwa suke mamaki. To sai Allah ya kira su ya ce ai duk abin da ke cikin sammai da ƙasai da kuka gani ba haihuwarsu aka yi ba, Allah ne ya kirkire su ya halicce su. Shi yasa sai ya ishara zuwa ga halittar sammai da ƙasai. Shi yasa ya ce la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Halittar sammai da ƙasai ta fi halittar mutane wahala, inji Allah, ta fi girma. Akbar, girman halittar sama da ƙasa ya fi girman yinka da yina. Amma sai ka san girman sama da ƙasan, ka san me Allah yake nufi da wannan magana. Halittar sammai da ƙasai akbar min khalqin nas, ya fi halittar mutane girma. Amma mutane da yawa ba su san haka ba.
Shi sa Allah ya ce ku duba lahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai bakwai na Allah ne, wal ardi da ƙasa. Amma a ƙa'idar sunna ƙasa ma guda bakwai ne, sai dai babu inda Allah ya kira ta a jami'in Qur'ani da ya ce ardi da Qur'ani. Kawai inda ya ishara gare ta shine ƙarshen suratul Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, sai ce wa min al-ardi mithlahunna. Yayi sammai bakwai kuma sai ya kasa adadi kamar haka guda bakwai da. Sai dai akwai hadisin Muslim da ya ce sab'a samawat wal ardina sab'a, sai kira kasai guda bakwai. Ya tabbata a sunna kasa bakwai ne da kuma adadin bakwai din game da sammai suke guda bakwai. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kullun lahu, dukkan abin da ke cikin sammai da kasai, lahu mallakar Allah ne, kuma qanituna. Kalmar qanitun daga qanata ne, ala wazani fa'ala, qanituna fa'iluna, ai bi ma'ana muti'una. Duk abin da ke cikin sammai da kasai suna yi wa Allah ta'a. Yanzu zuwa mu tafsirin nan alamar ya shiga cikin kullun lahu qanitun. Idan muka yi sallan magariba ya shiga cikin kullun lahu qanitun. Gabanin nan mu yi buɗe baki ya shiga cikin dukkaninsu masu mun da'a ne, kullun lahu qanitun. Shi yasa duk ibadar da aka yi ta shiga cikin kullun lahu qanitun, ai dukkaninsu zuwa gare ni masu biyayya ce. Ka iya ce akwai wanda bai da akwai Allah ba, shi ya yake biyayya? Malamai suka ce inuwar jikin mutum tana yi wa Allah biyayya. Idan ka ƙi bautar Allah, inuwar ka tana subhanallah ita da kanta. Shi yasa ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Sammai da kasai babu abin da bai wa Allah tasbihi. Idan mutum ya ƙi bautar Allah, inuwar sa na yi wa Allah tasbihi. Ɗakin da yake kwana a cikin rayuwar Allah tasbihi. Hula da riga da ke jikinka da ke jikina suna yi wa Allah tasbihi. Gaban jikinka suna yi wa Allah tasbihi, bakinka ne ya ƙi shi, amma su suna yi wa Allah biyayya don sun san Allah ya halicce su. Amma kai ne ko shi ne ya yi kunnen ko shi gogi wa Allah biyayya. Shi yasa Allah ya ce kullun lahu qanitun. Dan da'a zuwa ga Allah daman in ma ya zama ma'anan ko hal, ko a cikin ma'ana kai ko kuma a cikin halinka. Bishiya da kake gani ganyen ta ya bushe ya zube ta sake damuna ta dawo ta sake zama ɗanya, tasbihi take wa Allah. Abu Zarri Allah ya kara masa yadda ce wata nasu tare da manzon Allah, lomar tuwo ya ɗauka fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam zai ci, ya ce sai tana cewa subhanallah, ita lomar subhanallah tana yi wa Allah tasbihi. Wato abincin da kake ci na yi wa Allah tasbihi. Kututturan dibino manzon Allah ya bar kansa yayi kuka yi wa Allah tasbihi saboda yana khutba a kansa ranar bai hau kansa ya khutba ba. Abu Zarri kita manzon Allah ta kan tsakuwa haka a hannunsa ya riƙe, sai suka ji tsakuwar da tasbihi subhanallah. Shine kullun lahu qanitun. Dukkanin wata halitta na yi wa Allah biyayya, ko da shi mutum ya yi to ya sani inuwarsa na yi, kayan da yake sa na yi, ɗakin da yake ciki na yi, ya shiga cikin kullun lahu qanitun. Ashe riba ɗaya ne, shine ya musulunta ya bi Allah sai ya tsira duniya da lahira. Amma in bai haka ba gabansa na yi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin biyayya zuwa gare shi. Na'am.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'u samawati wal ard. Badi' Allah shine wanda ya kirkiri halittar samai da kasai. Wa idza qada amran, idan ya daura niyyar yin wani al'amari, fa inna ma abun sani kadai ya qulu lahu, sai ce wa abun kun, kasance, fa yakunu, sai ci gaba da kasancewa. Badi'u samawa daga kalmar bada'a ne, kirkira, fara. Badi' ala wazani fa'ilun, bi ma'ana mubdi'un ne, ala wazani muf'ilun kenan asara. Wato Allah ta'ala badi'us samawat shine wanda ya kirkiri halittar sammai wal ard da ƙasa. In an ce badi'u shine wanda ya kirkiri abin yayi ba tare da ya kwaikwayi na wani ba. Yau idan kai canopy sai mu ce ka kwaikwayi sama, saboda ka ga yadda sama take ne sai kai ma kai rumfa ko? To shi lokacin da Allah ya yi sama babu wata rumfa a duniya bare a ce a wurin ya gani ya yi ta. Kuma yanzu da za a yi canopy a nan wurin, ai an yi tsarno ga sunan na ice a waje ana gani ko? Saboda zai yi rumfar ta tsaya ita kadai.
Allah ya ce rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Shi Allah da ya saman sai ya daga ta babu tsarnu, saman nan babu inda aka kare ta. Duk duniya da zaka zaga ba inda za ka ga sama an sa ice an tare ta ko ƙarfe. Haka Allah ya daga ta kuma ya ce tsaya, sai ta tsaya. Kuma babu wani gravitational force da ya ce da sauko ta sauko din. Saboda shi ma gravitational force yana yi wa Allah biyayya. Shi ma yana tasiri ne inda aka ce yayi, in an ce kada yi bai sai yi ba. Allah ya daga sama nan bi ghairi amadin, kalle ta tarawna, ka daga ido ka kalli sama. Allah ya ce duk duniya babu inda aka sa sanda ko ƙarfe aka tare kada da faɗi, ko baka jira da ta faɗi ba. Shi yasa ya ce shi da ya tashi halittar bai kwaikwayi na kowa ba, shine badi'us samawat. Ya kirkiri halittar sammai wal ard da kuma ƙasa, wato ƙasai guda bakwai, bai kwaikwaya a wurin kowa ba, shi ya fara halitta. Sannan don haka a yau idan kai wani abu, ai sinadarin ma daga cikin halittar Allah kai. Yanzu wannan ba tebur ba ne, ba na katako ba ne? Daga ina ka samu katako? Daga itace. Itace daga ina? Bishiya. Bishiyar daga ina? Wacce Allah ya tsirar. Kaga shi dan adam ko da yayi wani abu na zamani, yana sarrafa abun ne daga wani mataki zuwa wani mataki. Amma idan ya isa to yayi abun ba daga komai ba. Kawai shine yanzu a yi tebur ɗin nan, amma kar a kawo katako, kar a kawo komai, mutum ya zauna ya tebur din, zai iya yi. A Abuja akwai kafin da za mu saka a gaba mu ce mana tebur, kuma babu komai a hannunsa ya tebur ɗin. Wanda yake na maka shi ba badi'un ba ne. Ko da ya yi wani abu ba kirkira ya yi ba, ya samu wani abun da Allah ya halitta ne, sai sarrafa shi daga wani tsari zuwa wani tsari. Haka in kaga ƙarfe, wani abu ne da aka canja daga wani tsari zuwa wani tsari. Yanzu wannan ba auduga ba ce a jikina? Yanzu akwai wanda zai kera riga ba tare da aiki da sinadarin audugan ba ko wani abu da ya gaba da wannan? Babu shi. Wannan shi sa Allah yake cewa shi al-khaliq ne, mahalicci, amma ba halittar kadai ba, shi al-fatir ne. Al-fatir ma'anarsa kusa ne da al-badi', shi ne cewa ya yi halittar da zai yi, amma shi ya kirkire ta, shi originator ne na halittar gaba ɗayanta. Babu inda ya kwaikwayi wani, kuma bai aiki da sinadarin wani wani abu ba. Babu wanda ya bashi kayan aiki ko kayan yi ko sinadari ko raw materials na yin abu, babu wanda ya ba wa Allah. Shi ya kirkiri komai ba tare da ya ɗauki wani sinadari don ya yi kaza da shi ba. Shi ya fara halittar abu, shine badi'us samawati wal ard. Haka ya kirkiri sammai da ƙasai. Wa idza qada amran, idan Allah ta'ala ya daura niyyar yin al'amari. Kalmar qada a wurin malaman Qur'ani shine idza arada qada, idan ya daura niyyar yin abu. Dan ka ɗauki qada amran shine idan ya hukunta, amma a nan gabanni ne, shine an yi itlaqin fi'ili madi wa yuradu bihi al-mudari al-mustaqbal. Shine an kawo aikin da ya wuce kamar past tense, amma ana nufin aiki mai wanzuwa ne ko kuma wanda zai zo nan gaba. Shine fa idza qada amran, asali shine idan ya daura niyyar yin abu, sai ya ce abun kasance, sai ya kasance. Amma in ka bi zahirin ayar shine idan yayi abun sai ya ce kasance, to gabanin yayi ne sai ya ce shine zai zama wa idza arada shay'an aw wa idza arada al-qada an yaqula lahu kun fayakun, ko wa idza arada an yuqdi shay'an aw amran fayaqul lahu kun fayakun. Wannan shine ma'anar ayar. Don haka idan muna so mu fassara ayar, sai mu duba cikin suratu Yasin. A rama akwai ayar da ke maka wannan.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, al'amarin shi Allah subhanahu wa ta'ala, idza arada shay'an, idan ya daura niyyar yin wani abu a rayuwa, kawai ay yaqula lahu, sai ya ce masa kun, kasance, fayakunu, ba sai kasance ba, fayakunu, sai ya ci gaba da kasancewa. Ba wai kawai sai kasance ba, zai ci gaba da kasancewa ne. Mafhum? Don ba cewa ya kun fakana ba. In ka ce fakana shine ya kasance. Fayakunu kuma ya zo bil ya, ya kuna daga cikin huruful mudari. Zaka fayakunu iya ci gaba da kasancewa. Shine in an ce mutum kun, kasance, sai ciki ya shiga, wata 3 ya kai kaza, zuwa kaza, zuwa kaza, daga gudan jini zuwa tsoka, a hura rai har ya fito, ya fito babu haƙori har ya yi haƙori, duka menene? Fayakunu na ya ci gaba da kasancewa ne. To.
Ba furfura, har a fara furfura, har a yi haƙorin a zubar da su. To har a waye gari ana iya gani ba tabarau, wata sai an nemi tabarau. Har a waye gari ana tafiya babu sanda, har a zo a fara yawo da sanda, duka fa yakunu ne. Da wannan Bahaushe ya ce wai ba a gama halitta sai dai dan adam ya mutu. In dai kana da halittar ka bata kare ba. Wani hannayensa biyu, bayan shekara da sai ya gashi da hannu ɗaya, duka fa yakunu ne. Saboda halittar ba a kammala ta, ko a ƙara ma kaza, ko a rage ma kaza, ko ka bar wani zango ka koma wani zango. To zaka idza qada amran shine inna ma amruhu idza arada shay'an, idan ya nufi wani abu, an ya kula, sai ya ce wa abun kun, kasance, fa yakunu, sai ya ci gaba da kasancewa. Ba kawai ya kasance ba, yana ci gaba da kasancewa ne. Ai ba yadda muke haka aka halicce mu ba, haka aka haife mu ba. Babu wanda aka haifa da haƙorin da ke bakinsa, ko akwai? Babu wanda aka haifa da gemun da ke nan ɗinsa, ko akwai? Babu shi. To shi kenan, kun fa yakunu, sai ya ci gaba da kasancewa ne. Mafhum? Tayyib. Don haka idan zai hukunta sai ya ce kun, kasance. Kun ɗin nan fi'ilul amr ne, umurtan abun yake, kasance, fa yakunu, abun sai ya ci gaba da kasancewa, yana wanzuwa, yana faruwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake buƙatar ya kasance. Shi yasa halitta a wurin Allah subhanahu wata'ala ba ta da wahala. Ba da wahala ya halicce ka ya halicce da ba. Da ya halicci sammai da yake bayani cewa halittar su ya fi namu wahala, sai ce wa ma massana min lughub. Babu wani stress ko wahala ko gajiya da ta shafe mu. Duk halittar sammai ɗin nan Allah ta'ala bai gajiya wajen halittar su ba. Ya halicce su amma babu gajiya a ciki kwata-kwata. Kuma akwai halittun Allah manya-manya irin mala'iku, wannan ka duba girman halittu za ga mu ba komai ba ne. Mu ba komai ba ne in ka kwatanta da halittu na mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Ya halicci manya-manya kamar hamalatul arsh, waɗanda suke ɗauke da al'arshi, girmansu ya wuce lissafin mutum. Annabi ya siffata wani mala'ika na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce daga kunnensa nan, da fatan kunnensa zuwa kafaɗarsa, tafiyar shekara 500,000 ne akan doki. Daga kunne nan wurin a zo nan, za a yi tafiyar shekara 500,000 ana tafiya akan doki ba da kafa ba. Kai a jikinka tafiyan kwana nawa ne daga fatan kunnenka zuwa nan? Ai ko sauro a sakan zai isa. To haka Allah ta'ala ya halicce su. Mu duba irin halittar mala'ika Jibril, da Allah ya halicci mala'iku da fuka-fuki biyu, uku, huɗu, ya ce yazidu fil khalqi ma yasha a cikin suratul Fatir. Ya halicci mala'ika da fuka-fuki 600, mala'ika Jibril. Amma fuka-fukinsa guda ɗaya, kamar yadda hadisi ya zo a Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, yana iya tara sansanin sama gaba ɗaya da fuka-fuki guda ɗaya. 599 reserve ne. Wannan halitta ce. Duba yadda Allah ya halicci wuta. A cikin hadisi manzo Allah yake cewa mazaunin ɗan wuta kujerarsa girman ta ya kai daga Makka zuwa Madina. Shi ne inda mutum da zai zauna a cikin wuta, zan yadda za a girmama halittarsa gabanin ya shiga wuta. Annabi ce haƙorin ɗan wuta guda ɗaya za a girmama shi ya kai girman dutsen Uhudu. To ya girman bakin yake? Wannan shi ne fa mutumin da zai shiga wuta haka ake masa. Wannan duk bayyana maka yake halittar bata kare ba. Shi yasa wanda bai duba halittun Allah ya ƙara mar tsoron Allah ba da girman Allah, to babu wani abin da zai kalla kuma ya ƙara masa imani. In kana da imani ka karanta sai ka ga imanin ya ƙaru. Jirgin saman ka duba aya ce ta Allah. Amma wanda bai da imani sai ya ƙara shiga nesa, ya ƙara shiga jeji. Yana karantawa duk binciken da ya tunda bai san Allah ba zai yarda da Allah ba. Mu duba wanda ya rasu kwanan nan, ya mutu kwanan a Ingila, Stephen Hawking. Ga dai bincike ya yi na black hole, ya yi research kala da dama, amma bai yarda da akwai Allah ba. Amma ga abubuwa da dama na ilimin da ya dace ya zama yana cikin as-sabiquna al-awwaluna na masu yarda da samuwar Allah. Amma tun da babu imani, sai wanda ya ƙara mai da shi jeji, bai yarda akwai Allah subhanahu wata'ala ba. A 2014 aka yi hira da shi, ya ce babu Allah. Amma a 2018 ɗin nan kuma sai Allah ya ce shi babu shi. Yanzu ina yake yanzu? Shekara 4 ya inkarin samuwar Allah, ya gama bincike. To a shekara 4 sai Allah ya ɗauke shi, yanzu shi babu shi, ya zama tarihi. Akwai wanda sai ce babu Allah yanzu? Ai ba zai iya yiwa ba. Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya Ya kara mana duba ayoyin da ya halitta su kara kusantar da mu zuwa gare shi. A cikin halittar mu akwai ayoyi. Kisa yake cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A halittar kawunan ku akwai ayoyi, ba za ku duba ba? Allah ta'ala yana jan hankalin mu da mu duba ne. Allah ta'ala ya taimake mu, ya samu wani lafiya. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu, karatun mata Asabar da Lahadi ne daga ƙarfe 11 na hantsi zuwa ƙarfe 12 insha Allah ta'ala. Sai Allah ya kai mu zuwa gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.